Ci da addini da ci da gumin talakawa yana ƙara yaɗuwa a Rwanda yayin da ake ci gaba da gina coci-coci a lungu da saƙon ƙasar. Shugaba Kagame ya ce bai ga rawar da majami'u ke takawa wajen warware matsalolin duniya kamar yaƙi da rashin yin aikin yi ba, sai dai su ƙara tatsar talakawa waɗanda ba su da shi. A cikin watan Agusta na wannan shekara ta 2025, an rufe aƙalla majami'u 4,000 saboda gazawa wajen bin ƙa'idojin lafiya da ɓangaren tsaro. Sukar da shugaban Rwanda Paul Kagame ya yi a kan yawaitar majami'u a ƙasarsa ta sake buɗe wani babban muhawara game da rawar da addini ke takawa ga ci gaban al'umma, musamman a nahiyar Afirka, inda shi Kagamen yake kira a kan lallai cewa ana ƙara matsawa talakawa maimakon a fito musu da wasu hanyoyin da za su samu walwala, ci gaba da kuma ƙuncin talauci. Tambaya da Kagame ya yi, shin majami'u suna taimakawa ci gaban ƙasa ne ko kuma ana amfani da su ne? Kagame dai, wanda aka sani da tsaurin ra'ayi wajen gyara ƙasa da kuma tsari, yana nuni da cewa yawaitar majami'u da yawa a kodayaushe baya taɓa nuna ci gaba. Wasu shugabannin addini suna amfani da imani wajen tara kuɗaɗen talakawa. Majami'u da dama suna da tasiri wajen warware manyan matsaloli a ƙasar, kamar rashin aikin yi, kuma ɓangaren tattalin arziki da inganta zamantakewa, amma ba su zaɓi su yi amfani da wannan ba, sai dai amfani wajen tatsar jama'a. Wannan tambaya ce mai nauyi ƙwarai da gaske, musamman ganin yadda wasu yankunan Afirka ke ci gaba da gine-ginen majami'u, amma kuma matsaloli na ta'addanci yana ci gaba yana ƙara tsananta. To shin menene amfanin majami'un kenan? Rufe majami'u 4,000 da kuma masallatai guda 100 yana nuna wani sabon babi da Kagamen ke so ya yi amfani da shi wajen gyara ƙasar tashi. Shin addini ya zama hanya ce ta gyaran al'umma ko wata hanya ce da wasu ke amfani da ita wajen tara kuɗaɗe da kuma tasiri ga ɓangaren jama'a su? ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da abin da shugaban ƙasar Rwanda ya ɗauka na kulle majami'u aƙalla 4,000 da masallatai guda 100, a yayin da yake zargin cewa majami'un nan an maida su wajen tatse talakawa da kuma wato ƙara jefa rayuwar mutane a cikin talauci, yayin da ake raba su da kuɗaɗensu da ya kamata su inganta rayuwarsu da shi? A cewarsa bai ga amfanin waɗannan majami'u ba idan har waɗannan ta'addanci suna ƙara ruruwa a yankin Afirka, kuma majami'u suna ƙara yawa, amma ta'addanci na ƙara ƙaruwa, matasa suna ƙara samun rashin aikin yi, da kuma wato ana ƙara karɓe musu kuɗaɗensu. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan zargi da Kagame yake yi? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana share, like da comment. Rahoto daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.